Wai ka kafa wa Allah doka, wai yara biyu sun ishe ka. Eh, saboda Yahudanci. Allah ya buga misali ga wani ɗan sanda, ya zana jarabawar promotion bai ci ba, matarsa ta haifi yara biyu, tana samun cikin na uku ya ce ko a zubar da ciki ko mu rabu. Ta rasa yadda za ta yi, tana gudun ta biye mushi su rabu, ba ta san halin da yaranta za su wulaƙanta ba. Ta yi auna aunanta dai ta ga cikin tun da ba girma yi ba, saboda maslaha bar ta zubar. Ta zubar da ciki ta yi masa biyayya. Ashe Allah zai sa wa'azi, saboda Allah ba a yi masa wayo. Ya ce ba za a ƙara haihuwa ba, yara biyu sun ishe su. Shekarar su 6 bayan an haifi waɗannan yara biyu ba samun ciki. Wata rana sallah ta yi, ya kwashi yaransa sun tafi supermarket zai siya musu takalma. Su kenan ƙwara biyu. Ya je ya ce to kowa ya ɗauki mai tsada ɗaya mai arha ɗaya. Kaga kafa nono kenan, kafa biyu. Yana zo da kawai ga wani dattijo malam da furfurarsa an shekara lafiya a irin mahaukaciyar siyanan nan, kasan ita cin mutane gare ta. Ana buɗe ƙofa ya ga yara na saukowa su wajen 30. Kasan yara ƙanana ba ruwansu, yara kawai sai su yi ta lodi a cikin mota, kai kana tunanin ba wurin zama, su sun ga wurin zama. Kawai ya shigo supermarket, sai ga ofisa yana ta kallon shi. An zo kawai ya sa malin ya tare, ya ce kowa kare wuce kafa shida shida. Duk yawansu. Ya ce duk wanda ya ɗauki takalmi fiye da kafa shida, ya ce ba zan biya ba. Ai ɗan sanda sai ya koma gefe yana kallo. Dattijo aka ba shi kujera ya zauna, yana jira yara su gama zaɓen takalma a lissafa mai kuɗi, in cash cash, in transfer transfer. Ɗan sanda ya gagara haƙuri, ya zo ya samu ya ce baba ya gida? Ya ce a lafiya lau, shekara lafiya. Ya ce ga alama. Ya ce da Allah tambaya gare ni, yanzu waɗannan yaranka ne? Ya ce ƙananan ba. Ya ce manyan kowa zai zo ya zaɓi nashi da kansa. Ƙananan ne ya kwaso. To da yake yana da rabo sai ya gano laifin da yawa Allah. Yana komawa gida, matar shi ta ga ya natsu lafiya, ya ce wallahi saɓan da ne wa Allah yau na ga wa'azi. Saboda haka maganar haihuwan nan dai dole a dawo da ita. Ikon Allah da yake yana da rabo sai mata ta ƙara samun ciki. Shekaransu nawa rabansu da haihuwa? Wallahi da ta tashi haihuwa sai ta haifi yara uku. Ina ta faɗi kuma? Allah ba a yi masa wayo, ma yabtahi.